Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abdulkadir, kashi na 10. Yanda ta yi magana cike da roƙo ya sa shi hararta, cike da alƙawarin sauƙi mata wata masifar. Bata damu ba inda zai yi shiru. Ba ta so sa'an ta Hafsat ta ciya masa rashin kunya. Kuma ta san idan magana ta yi tsayi ba iya rashin kunya zai tsaya ba. Abdulkadir zai iya fita ya bar su a mota ko su su fita su bar shi a ciki. Ba ta son hakan ta faru. Nuriya da ke gefe tana kallon su taɓe baki. Allah ya yi miki bakin shishigi, ta faɗi a ranta. Kuma menene ɗin bata ga matsalar Wahida ba. Tunda dai su sa'an ta Hafsa jinin shi ne, ita kuma bare ce. Amma jiya da ta mishi magana kamar tana da wani muhimmanci a wajen shi. Tun sa'an ta Hafsa suna mita har suka yi shiru, saboda rediyon da Abdulkadir ya kunna ya kure maganar. Ba su ce ya kashe ba, tunda babu wanda in har yana zuwa gidan bai san halin Abdulkadir ba. A haka suka isa gidan Adda Khadija din, da duk da ba babba ba ne yanayin ginin yayi ma Abdulkadir kyau. A cikin mota ya zauna bayan ya faɗa ma Wahida in ta shiga cikin gidan ta ce musu Zahra su fito su tafi. Sai da ya wanka tukunne ɗauro alwalar sallar asuba, yana kuma dawowa daga masallaci jaka shi ya haɗa tukunne ya kwanta. Sai a lokacin ya kunna wayar shi tun da ya zo Kano, babban yayan Muhsin ne ya basu, dan shi harkar da yake yi kenan. Tun yana yaron shago da yake uban gidan nashi ba mai bakin ciki ba ne. Muhsin din kuma akwai ladabi da kwantar da kai. Kuɗaɗen duk da yake samu sai ya tattara, in za a cana saro kayayyaki sai ya haɗa da nashi a ɗan saro mishi abubuwa. A haka har Allah ya saka mishi albarka. Duk da ya kammala karatun shi ɓangaren computer science bai nemi wani aiki ba. Da sana'a ya dogara, sai babban kafe da ya buɗe a wajen rijiyar lemo shi ma yana kawo mishi rufin asiri. Shi ma wayar hannun nashi BlackBerry din ce, danne danne yake ya marasa abin da zai yi da wayar. Lokuta da dama hakan yakan faru tun da aka bashi wayar. Idan ya gaisa da Sajja shi kenan kashewa yake, tana iya kwana 2 a kashe. Yazid ne ya turo ɗakin da sallama, Abdulkadir din ya amsa mishi. Ni ban ga amfanin wayar ka ba. Yazid ya faɗi na zama a gefen gadon da Abdulkadir din yake zaune, ya miƙe kafar shi akai. Ina amfani da ita mana. Kai Yazid ya girgiza cikin rashin yadda. Kai dan BBM ɗin nan ma da kowa yake yi ba ka yi. Gangance mishi idanu Abdulkadir yayi. Me BBM wai? Nawaf ma ya ishe ni da magana kwanaki. Kafar sada zumunci ce, amma wai BlackBerry ce kaɗai take da shi. Idan kai rijista za su baka wasu lambobi haɗe da haruffa, to su ne za su zama kamar. Hannu Abdulkadir din ya ɗaga mai Yazid alama baya buƙatar ƙarasa ji, haɗi da cewa ba ni da ra'ayi. Yasar da yake wanka ne fito daga banɗaki don yana jin takirar da suke. Ai idan kana son magana da Abdulkadir sai dai kai mishi text kawai, ko ka tura mishi sako ta email ɗin shi idan ba za ka iya jira ya kunna wayar shi ku yi magana ba. Yasar ya ƙarasa yana ɗaukan mai da ke ajiye a gefen Abdulkadir ɗin, ya kwance dangwala ya so mu shafa ma hannun shi. Matar yaron nan tana da aiki, Yazid ya faɗi na samu Abdulkadir ɗin watsa mishi harara da ƙananan idanuwan shi. Ba fa na so hamma, duka shekara bai fi shekara 4 ka bani ba. Kai Yazid ya girgiza mishi, ban ma ba ko ɗaya ba, yaro sai shegen san girma. Turo baki Abdulkadir yayi, kai na girman ka hamma ka kai na uku. Miƙewa Yazid ɗin yayi, sallama na zo mu rasa kunya. Dakuna fuska Abdulkadir ya sake, wani irin sallama sai ka ce wanda za a kai kabari. Ina ce makaranta zan koma ba wani waje ba. Numfashi ya sare sauƙi, Yazid na girgiza kai. Ba za a taɓa maka abin arziki ba kai kam. Allah ya tsare hanya, a kula ban da rashin kunya. Idanuwa kawai Abdulkadir ya kankance mishi, bai ce komai ba har ya fice daga ɗakin. Hankalin shi mai kan Yasar. Wai shafa man ne haka tun ɗazu, ka shiga uku kai kam sai ka ce mace. Murfin man Yasar ya jefa mishi na faɗin, fita daga ɗakin nan don ubanka. Dariya Abdulkadir ya ba inda zan je, ni da ɗaki na. Ganin Yasar ya ajiye roban man da ke hannun shi ya sa Abdulkadir miƙewa babu shiri, ya fice daga ɗakin yana dariya. Dama yana da niyyar zuwa ya gaisa da Hajiya kuma ya mata sallama. Tunda in ya koma bai san lokacin da zai sake dawowa ba kuma sai dai ta waya. Da sallama ya shiga ɗakin Hajja, ya samu wasu daga cikin dangin Abu da su ma duk ranar za su tafi. Yawancin su baya tunanin a garin Kano suke da zama. Bai tabbatar ba, saboda ko taron dangi da akan yi duk ƙarshen shekara zai iya ƙirga guda nawa ya taɓa zuwa, su ma idan Yasar ya ja shi. Sannan ku, ya faɗi na suma wucewa cikin ɗakin sosai. Kamun wata da ya san ƴan uwa Abba ce amma ba zai iya tuna alaƙar take ba, ko abokiyar wasan shi ce bai sani ba. Ta ce Abdulkadir baka iya gaishe da mutane ba? Juyawa yana ƙare mata kallo kafin ya amsa da, sannan kun da nace bai miki ba. Ɗaya daga cikin matan ta watsa mishi da uwa tana faɗin, karɓi wannan Abdulkadir mara kunyar banza. Ya riga ta min naka kake mai da magana haka? Gangance idanu Abdulkadir yana fara buɗe baki ya tambaye ta, me ta haɗa da abin nasa da za ta yi mishi zagin yara? Hajja ta katse shi da Abdulkadir. Juyawa ya kalli Hajjaran shi ya gama ɓaci. Me yasa za ta yi min zagin yara Hajja? Wace gaisuwa suke son musu? Bayan ta musulunci da ya wajaba a kaina Hassan na musu. Ranza idanu Hajja ta yi tana guje ma Abdulkadir bakin mutane. Abdulkadir ta sake faɗi. Wannan karar ranta a ɓace yake da gajiya da halayen shi. Ba za ta ce ba ta kewa shi a shekarar nan ba, amma bakinta ya huta kwana 2. Kuma babu wanda ya zo gidan ya gan shi ballantana wani abu ya haɗa su hayye masa rashin kunya. Juyawa Abdulkadir ɗin yayi yana ficewa daga ɗakin, Hajja ta bi bayan shi. Sauri ta ƙara ta wuce shi. Ganin ta nufi sashin Abba ya sa ran Abdulkadir ɗin ƙara ɓaci, ya san ƙarar shi za ta kai wajen Abba. Shi ba ƙaramin yaro ba. Bayan da ya bi har ɗakin Abba, ta shiga da sallama, yana zaune akan kafet da alama karyawa ya gama yi. Hajji na jin shi na biye da ita, don haka bata tsaya ɓata lokaci ba ta ce, "Na gaji da halin yaron nan Alhaji. Yanzu Hajiya Salamatu ya samu a falo ya musu rashin kunya." Numfashi Abba ya ja ya fitar yana kallon Abdulkadir da yake tsaye, hakan ya sa shi faɗin. "Ni ba rashin kunya ne musu ba Abba." Juyawa Hajji tana kallon shi. "Na maka ta kuɗinka, ka san tambarin gidanmu ce." Kai Abdulkadir ya sauke ƙasa, shi yasa da ya tafi shekara 2 bai zo gidan ba. Sai an gan shi ne za a saka shi a gaba ana mishi faɗa kamar ƙaramin yaro. Juyawa Hajji ta fice daga ɗakin. "Ni ban musu rashin kunya ba Abba.
Na yi sallama fa Hassana na yi musu, shine za su yi min surutun ban gaishe su ba. Numfashi dai Abba ya soke da maganganun Abdulkadir din. Addu'a ita ce abin da yake bin yaran da ita. Dan idan ya ce zai saka ɓacin rai da halayen shi, matsala za a samu. Tunda haka Allah ya shi da babban hali. Idan zage shi aka yi ko aka yi mishi faɗa ba amfani yake ba. Dukan ma ko da sanda aka yi mishi ba ji yake ba. Addu'a ita kaɗai ce abin da za ta tausasa zuciya Abdulkadir. Hakan yake yawan kwatanta ma Hajiya Safiya. Ka kyauta ai. Ina ce tun jiya da daddare kai min sallama cewa yau da sassafe za ka wuce. Abba ya faɗi. Kallon shi Abdulkadir yana jin wani sabon ɓacin rai. Dan ya ga alama Abba na son nuna har ya gaji da shi. Yanzu ma sallama na je in mata. Kai Abba ya jinjina. Allah ya tsare kai ku lafiya, a dinga tausa zuciya dai. Sai dai ya amsa da amin tukunne ya fice daga ɗakin, sosai ran shi a ɓace yake, amma ba zai tafi bai ma Hajiya sallama ba. Ɗakin ya sake komawa yana buga ƙafafuwan shi cikin son sanar da su Hajiya Salamatu bai yi niyyar gaishe su ba. Babu kuma wanda ya isa shi yin hakan. Babu kuma yadda za su yi da shi tunda ba haihuwar shi suka yi ba. Ɗakin Hajiya ya fara shiga ya samu bata nan. Fitowa ya nufi kicin, a can ku ya same ta tana haɗa shayi. Inda yake bata kalla ba, aikin da take yi ta ci gaba dan sosai ya ɓata mata rai. Hajiya mana bana so fa, Abdulkadir ya sake faɗi. Ganin bata da shirin kula shi ya sa shi kama hannunta. Zan watsa maka ruwan sha idan baka ɓace min da gani ba. Wani guntun murmushi ya ƙwace ma Abdulkadir din. Ni ne fa Hajiya. Harara ta watsa mishi. Yanayin yadda ya kankance mata idanuwan shi ya sa murmushin da bata yi niyya ba ya ƙwace mata. Tana son yaran tafiye da yadda za ta iya faɗi, amma Abdulkadir din daban take jin shi. Tun yana ƙarami jin shi take harranta. Ko dukan shi tana tabbacin yadda hakan yake mata zafi a zuciya yafi yadda yake mishi a jiki. Wasu yaran kan zama ƙarfinka, Abdulkadir rauninta ne. Hajji, hanya zan hau, bana son tafi kina min fushi bayan ban yi komai ba. Duka Hajji ta kai mishi a kafaɗa tana yarfe hannuwanta da suka amsa. Dariya Abdulkadir yana kama hannunta da ta fizge tana hararar shi. Ya san ta huce dan yana ganin murmushi a idanuwanta. Saura ita kiran kawai ka a kashe. Yadda Dariya Abdulkadir zan kunna insha Allah. Kai Hajja ta jinjina mishi. Dan Allah ka kula, kaga girma kake banda rashin kunya. Dakuna mata fuska Abdulkadir, ni ba bana rashin kunya. Rausai da kai Hajja tai, kawai ta faɗi. Abdulkadir din yi mata murmushi yana ɗorawa da sai mun yi waya. Kai ta jinjina mishi, Allah ya tsare ya ba da sa'a. Amin. Zahra fa. Haman Mubarak ma ni sau ɗaya na gan shi tunda na zo. Kofin shayi Hajja ta ɗauka tukunna ta ce, ka san wannan hidimar shi tafi ƙarfin shi. Ni ma da muke kwana gida ɗaya sai in wani ban saka shi a ida ba. Zahra kuma tana ɓangaren Hajiya Halima nake ji. Kai Abdulkadir ya ɗaga mata kawai. Sai da ya samu plate ya zuba soyayyar doya da kwan da ta yi. Ya ɗauki shayin da ta haɗa mishi. Tukunne saki mata sallama ya fice daga ɗakin ya nufi ɓangaren su. Tare suka fito da Yasar, jakar Abdulkadir ɗin a riƙe a hannun shi, sai wallet ɗin shi a ɗayan hannun. Gaban mota ya buɗe ya jefa jakar tashi a kujerar baya. Ya fito da jikin shi kenan daga mota ya ji an ce, "Hamma." Sanyin murya ta sa shi sanin ita ce, tun kafin ya juya ya sauke ƙananan idanuwan shi akan Wahida da take tsaye. Jikinta sanye da doguwar riga ta atamfa, ta saka farar hula sanyi saman kanta. Sai ya ga fuskar ta yi mishi fayau. Kallon shi Wahida take tana jin zuciyarta da ke dokawa ta matse waje ɗaya a kirjinta. Yanayi ne da bata da kalaman da za ta yi amfani da su wajen fassara shi. Bata taɓa jin kewa wani a rayuwarta yadda take jin kewar shi tun kafin ya tafi ɗin ba. Gaishe shi ya kamata a ce ta yi ta sani. Tafiya za ka yi? Ta buƙata. Bata bayyana amsa ba ta ce, Hamma baka yi min sallama ba. Tafiya za ka yi baka yi min sallama ba. Ta ƙarasa maganar muryar tana karyewa, tana jin hawayen da ke tahowa daga zuciyarta suna cika mata idanuwa taf. Kallon ta Abdulkadir yake yi. Banda Hajja da Abu babu wanda ya musallama a gidan. Su kaɗai ne yake jin ya zama dole ya musu sallama idan zai tafi. Wanda ya gani yanzu da zai fito dai sun yi sallama. Bai san me ainihin ta da yake son sashi jin kamar bai kyauta ba da bai mata sallama ba. Tsinta kan shi da faɗin, zan zo hutun sallah. Sai da ta ware mishi manyan idanuwan ta tukunna maganganun da ta suka zauna mishi. Da gaske za ka zo? Dan Allah ka zo Hamma kaji? Ka zo dan Allah. Kai Abdulkadir din ya dan daga mata, yana ciza fatar bakin shi daga ciki. Bai san me yasa ya ce mata zai zo din ba, amma hawayen da yake gani cike da idanuwanta ne baya son su zuba. Murmushi ta mishi da yasa fuskar ta kare mishi haske. Su duka biyun ba su kula da Yasar da har ya wuce ya zagaya shi kuma mazaunin direba ya zauna yana jiran Abdulkadir din ba. Sai na dawo. Abdulkadir din ya furta muryar shi can ƙasan makoshi. Wani irin yanayi kalmomin nashi suka jefa ta. Ji take kamar zai tafi da wani ɓangare na zuciyarta. Lokaci ɗaya ta nemi tsallen da zuciyarta take mata da jin zai zo sallah ta rasa. Sai kewar shi da ta ƙara danne ta. Kamar kar ka tafi. Ta furta muryarta a karye, ta saka shi rantsa idanuwan shi ya buɗe su haɗi da kankance su a kanta. Hannun shi ɗaya sa ya lalaba aljihun shi duka biyu, da alama bai ji abin da yake nema ba. Juyawa yayi sai lokacin ya ga Yasar, kan shi zira ta jikin murfin mota yana faɗin, dan ba ni biro. Cike da mamaki Yasar ya ce, biro kuma? Dakuna fuska Abdulkadir yayi, idan zaka bani ka bani kawai Hamma. Menene mun tambaya kamar na maka wani yare? Kallon shi Yasar yayi, da alamun gaji Abdulkadir ya ce, Hamma mana, ka bani ni kam. Kallon shi Yasar ya saki, bai san me zai da biro ba. Amma saboda Wahida da take tsaye sa shi duba cikin motar. Ya ku samu wani baki ya mika wa Abdulkadir din. Karɓa yana takawa inda Wahida take tsaye. Ba shi da takarda ba shi kuma da lokacin zuwa nemo ta. Hannunta ya kamo yana share yadda ta ware mishi manyan idanuwanta cike da mamaki. Zuciyarta kamar ta tsalle ta dawo cikin hannun nata da ya riƙe. Bin shi da kallo tana mamakin yadda ake baya kyarma, dan tana jin yana kyarmar daga ciki. Rubutu Abdulkadir din ya mata a hannu tukunne saki, ya juya ba tare da ya ce mata komai ba. Kallo Wahida ta bishi da shi har ya shiga mota ya ja murfin ya rufe. Da ita ta raka su har gate suka fice. Ko so ɗaya Abdulkadir din bai juyo balle ta tunanin ko hannu zai dan daga mata cikin alamar bankwana. Jikinta take jin kamar an mata allurar rashin kuzari.
Sai da ta ga mai gadi ya ja gate ɗin gidan ya rufe tukuna ta ɗago hannunta da take jin har zufa zufa yake. Ta buɗe tafin hannun tana juyo da shi saboda ta ga me ya rubuta. Lambar wayar ce da adireshin shi ta email. Ɗayan hannunta ta sa tana shafar rubutun haɗi da yin yar dariya. Sosai Abdulkadir yana da ƙoƙari ko da suke Islamiyya da boko. A ajin su babu wanda yake kamo shi, amma bai da rubutu mai kyau. Zaka rantse dan firamare ne duk idan ka gani. Hannunta ta sake dubawa tana kallon lambobin haɗi da rufe idanuwanta ta karanta su cikin kanta, inda suka samu wajen zama daram. Adireshin email ɗin ta duba, abugaji@yahoo.com. Ta haɗa da lambar waya ta samu musu waje mai kyau ta adana. Hannun da ke da rubutun ta ɗaga ta ɗora akan ƙirjinta, inda zuciyar take duka da wani irin nutsuwa. Tukunna ta juya ta nufi ɓangaren su, tana jin tafiyar da take kama akan gajimare. Idanuwan shi ƙofar gidan su Nuriya ya sauka suna fita, sai ya tsinci kanshi da sauke wani numfashi da bai san yana riƙe da shi ba. Ba zai ce ga asalin abin da yake ji ba, amma idan da Nuriya za ta kasance tsaye a ƙofar gidan, hakan zai mishi daɗi. Gyara zama ya cikin kujera yana limshe idanuwan shi. Numfashi ya sake ja kafin ya fitar da shi, Yasar ya ce, "Me ke damun ka?" Idanuwan shi ya buɗe yana juya kanshi ɓangaren Yasar ɗin da ya juyo ya kalle shi, yana sake mai da hankalin shi kan tuƙin da yake. Kai ido kamar an saka wa sakwara ɗan yatsa kai ta ƙara ƙanƙance su. Dakuna mishi fuska Abdulkadir yayi, kana cewa masha Allah hamma. Kyawun idanu na yasa kuka cinye min tun ina ƙarami. Dariya Yasar yayi. Banza to har kai shekara wajen 4 in za a yi hoto idanuwanka ba sa fitowa. Murmushi Abdulkadir yayi yana faɗin, Allah ya yafe maka. Dariya Yasar ya sake yi, wannan karan babu alamar wasa ya ce, da gaske me yake damun ka? Dan daga kafaɗu Abdulkadir ɗin yayi, bai san me yake damun shi ba shi kanshi. Kawai dai wani sanyin jiki yake ji na ban mamaki. Kuma ba zai ce mai sar ya so ya ga Nuriya tsaye a ƙofar gida ba, saboda ba shi da dalilin da zai ji hakan. Bai kuma san abin da yasa yake jin hakan ba. Dan ta gefen shi ga Abdulkadir ɗin ya ɗaga mishi kafaɗu, ya kuma san ba sake wata magana zai yi ba. Idan wani abu ma yana damun shi sai ya ga dama zai faɗa mishi. Kadda ka bari ko menene ya dame ka, Yasar ya ce. Wallet ɗin shi Abdulkadir ɗin yake wasa da ita, maballin yake ballewa yana mayarwa, kafin ya sauke idanuwan shi akan wallet ɗin lokacin da ya balle maballin. Karamin hoto ya gani a jiki bayan shi a juye. Dakuna fuska ya a hankali yake furta, ba duka na bata ba. Dan kallon shi Yasar yayi, magana kake? Dago Abdulkadir yana girgiza mishi kai, kafin ya sa ɗan yatsan shi ya zaro hoton yana juya shi. Dakuna fuska ya sake ganin hoton Wahida kafin dariyar da bai san daga inda ta fito ba ta ƙwace mishi. Yana da tabbacin ko gawayi aka shafa Wahida a fuska sai idanuwanta sun nuna alamun farinta. Yanda ake ta kubce ma zama zabiya abin a jinjina mai ikon Allah ne. Juya hoton yayi saka shi a daidai cikin wallet ɗin. Haka kawai tsinci kanshi da saka ɗan yatsa ya shafi fuskar da ke jikin hoton, kamar zai ga tsoron shi ya cika manyan idanuwanta. Jiya an fusge wallet ɗin da sauri bita da shirin kamowa. Ya sa ya mayar da ita ɗaya ɓangaren ya ɗaga cinye shi ya saka wallet ɗin. Tuki nake Abdulkadir. Har rashi Abdulkadir yayi. Hamma bana so, bana so ka bani wallet ɗina. Murmushi Yasar yake yi. Me kake shafawa da ɗan yatsa? Dariyar me kake kuma? Gangance idanu Abdulkadir yayi. Ina ruwanka, kar ka buɗe ka bani wallet ɗina. Gudun mota Yasar ya rage, ya zaro wallet ɗin daga ƙarƙashin cinye shi ya buɗe. Dan kallo ya tukunne ya mayar da idanuwan shi kan titi. Wannan karin shi ya dakuna fuskar shi da take ɗauke da bayyanannen mamaki ganin hoton Wahida ɗin. Ka bani hamma, ni bana son irin wannan. Ai zub da girma ne kana ɗauka abin ƙaninka. Abdulkadir ɗin yake faɗi ya mika jikin shi ya fusge wallet ɗin daga hannun Yasar. Ya balle ta dan daga jikin shi ya saka a aljihu. Kallon shi Yasar ya rasa abin da zai faɗa, sosai mamaki yake yi. Kakka fara abin da ba za ka iya karasawa ba Abdulkadir, kakka fara.
To, ‘yan tsakar gida. Na yi ƙoƙarin ganin na kawo labarin Abdulkadir kashi na 10 a yau, amma Allah da ikonsa kuma sai Allah ya sauka da albarkarsa a garin da nake, wato a yanzu haka ruwa ake yi mana, wanda iya abin da za ku iya samu kenan. Ku yi haƙuri mu kasance da ku gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 11. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.